Nijar FDS sun daƙile wani babban hari na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda suka yi ƙoƙarin kawowa a hilin jirgi mai lamba 401 a garin Tawa. Shaidun gani da ido da kuma bayanai wanda suka zo mana a halin yanzu sun tabbatar mana da yadda abin ya faru. Da misalin ƙarfe 3 na dare ko na wayewar sahiya, wato dare na 8 ga wannan wata da muke ciki, wayewar gari ranar Litinin 9 ga wannan wata na Maris shekarar 2026 al'amarin ya gudana. Kamar yadda aka bayyana, maharan sun zo dai a saman babura inda suka yi ƙoƙarin kutsowa hilin jirgin domin su zo su yi barna a hilin jirgin. Jami'an tsaron Nijar FDS masu kula da wannan wuri sun mayar da martani nan take, inda cikin kankanin lokaci wannan wuri ya kabre da jin ƙara harbe-harbe domin jami'an tsaro ba su yi musu da daɗi ba. An ɗauki tsawon lokaci, wato ba ɗauki tsawon lokaci ba, kimanin ƙasa da awa ɗaya, wato minti 35 zuwa minti 40 daɗewa shi kenan, kamar yadda aka bayyana shine adadin lokacin da ya ɗauka tsakanin ɓangarorin guda biyu suka yi masanyar wuta ko kuma masanyar wato suka fafata tsakankanin su, kamar yadda shirin gani da ido suka tabbatar mana a cikin al'amarin. Wato cikin kankanin lokaci jami'an tsaro suka murkushe kungiyoyi masu ɗauke da makamai inda suka fatattake su suka koma inda suka huto. Wato an samu babban nasara daga ɓangaren abin da jami'an tsaro suka cimma. An tabbatar da kama mutane guda biyar, wato wanda su suna nan za a riƙe su kuma za a samu bayanai na musamman a kansu da kuma tabbatar da yadda al'amarin ya gudana. A ɓangaren jami'an tsaro kuma, alhamdulillahi, ba a samu mummunan rauni ba bare wato rasa rai. An dai samu jin ciwo na hannun wani jami'i guda a ɓangaren FDS. Jami'an tsaro na Nijar sun ware tawaga ta musamman wadda ta bi bayan maharan, inda aka bi su, wato aka bi bayan su domin a ci gaba da fatattakar su duk wato tun a dare yanda al'amarin ya gudana. Wato kuma a wasu bayanai da muka samu, an samu wasu wato gawawwaki na wasu daga cikin maharan wanda jami'an tsaro suka yi nasarar fatattaka a bakin titi kamar yadda muke gani ko sama hanya lokacin da suke ƙoƙarin guduwa. Wannan ya tabbatar da nasara ta musamman wadda jami'an tsaronmu suka wato fafata da kungiyoyi masu ɗauke da makamai. Alhamdulillahi, jami'an tsaronmu sun nuna kwarewa da kwazo wajen daƙile wannan hari na mahara a cikin garin Tawa a ranar jiya wayewar. A bayanan da muka samu, an kama kayayyaki da dama daga hannun mutanen ko maharan wanda suka kawo harin. An kama kuɗaɗe, saluloli da wasu manyan bayanai ko kayayyaki wanda suke hannunsu, musamman ma a hannun mutane guda biyar wanda suka shiga hannu da ransu ko wanda jami'an tsaro suka cika wato suka kama su lokacin da ake fafatawa, kuma an samu wasu muhimman abubuwa a hannunsu. Haka zalika za a ci gaba da gudanar da bincike na musamman akan su domin samun cikakkun bayanai har ma dalilan da ya sanya suka kawo hari wannan wuri da kuma wanda suka ɗauki nauyin kawo wannan hari kamar yadda aka saba. Wato jami'ai za su samu bayanai masu muhimmanci wanda za su taimaka musu su taimaka mana. Da misalin ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 7:30, mai girma gwamna da shi da tawagar shi suka isa hilin jirgin domin tabbatarwa ko gani da ido yadda al'amarin ya kasance. Tawaga ta jami'an tsaro da gwamna da kuma wasu magatakarda na gwamnatin ta CNSP har ma da wakilai na al'umma su ne suke tafiya kai tsaye filin jirgin domin su tabbatar ko su shaida yadda al'amarin ya gudana, inda suka je kwanan take suka fahimci aka yi musu bayani dalla-dalla yadda abin ya gudana, kuma cikin kwarewa jami'an tsaro sun tabbat wato sun bayyana musu yadda suka daƙile wannan abu cikin yanayi na kwarewa da jarumta. Alhamdulillahi, kuma da taimakon Allah subhanahu wataala, domin addu'a da 'yan Nijar suke yi ba ta faɗuwa ƙasa, wato tana tasiri ƙwarai da gaske wajen nasarorin da jami'ai suke samu duk lokacin da wasu mahara ko kuma wasu makiya ƙasa suka so su yi wata babbar barna a cikin ƙasar. Cikin ikon Allah sai a biya koma kansu. Wato an bayyana dai sama da babura 25 zuwa 30 su ne suka yi ƙoƙarin kutsowa wannan wuri, kuma alhamdulillahi jami'an tsaron mu duk sun yi musu abubuwan da ya kamata wajen ganin cewa ba su bar su sun wala ba ko shaƙatawa ba, kuma ana ci gaba da bincike da bin sawun su domin tabbatar da inda suke. Har kullum dai muna ƙara jan hankalin al'umma, musamman ma mazauna karkara, akan su gaba da ba da goyon baya ko kira na jami'an tsaro kai tsaye duk lokacin da suka ga wani abu yana ƙoƙarin, wato duk lokacin da suka ga wani abu wanda ba su yarda da shi ba yana zirganiya ko yawo a kusa da garuruwan su, su gaggauta kiran jami'ai. Hakan ba yana nufin wai sai da rana ko da maraice ba, ko da wani lokaci ne kana da damar da zaka kira lambobi domin ka tabbatar. Wato akwai wani cigaba na musamman da dama daga cikin 'yan Nijar wanda nasu hankalinmu bai kawo kai ba. Kowa ya gani yadda mutanen masu ɗauke da makamai suke kai hare-hare a wasu ƙasashe da rana ko kuma da tsakar rana, wani lokaci da sanyin safiya a wasu ƙasashe makwata. Amma a Nijar duk lokacin da za su kawo wani hari za ku ga da daddare ne ko tsakiyar dare ko ma wani lokaci lokacin da kafa ta ɗauki lokacin suke samun dama suke kawo hari.
Me ya sanya? Saboda Nijar kowa ya sani al'ummar mu alhamdulillah muna iya gwargwadon ƙoƙarin mu wajen ba da gudunmawa wajen ganin mun tsare ƙasar mu ta wajen bayanai ko rahotanni ga jami'an tsaro. Wannan ya sanya suke shiga ko yawo na dare lokacin da sun sani kafa ta ɗauke, yawancin al'umma suna cikin gidaje, wato kai tsaye babu wanda za su ga shigowarsu kamar yanda aka saba ganin su ko kuma kamar yanda ake tona musu asiri lokacin da ake ga suna zirganiya cikin rana. Wannan shine babban dalili da ya sanya kuma ci gaba ne wanda ya kamata mu ci gaba da matsa lamba, mu mayar da hankali, mu tabbatar da cewa wato 'yan awannan 4 zuwa 5 wanda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke amfani da su, wato daga ƙarfe 12n dare zuwa ƙarfe 3n dare zuwa ƙarfe 4n dare suke amfani da su. Mu kasance a wannan lokacin ma muna ba da gudunmawa yanda ya kamata wajen kula da shige da fice na abubuwan da suke zirganiya a kusa da garuruwanmu, domin wannan awanni su su kaɗai ne awannin da yawanci za ku ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke amfani da su saɓanin wasu ƙasashe. Muna jinjina ma jami'an tsaron mu Fortar Titani ga baki ɗaya FDS, Allah ya ci gaba da kama musu, Allah ya ci gaba da taya su. Muna fata Allah ya ci gaba da basu nasara akan wannan al'amari na tsaro da tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa da inganci a cikin ƙasar mu. Kuma ba shakka jami'an tsaron mu FDS abubuwa ne na a jinjina musu, wallahi jarumai ne, jarumai wanda suka sha bamban da jami'an wasu ƙasashe. Saboda haka babu wani abu wanda zamu ce ma wannan tawaga ta FDS, jami'an tsaron mu na Nijar, sai dai mu ci musu wallahi muna alfahari da su. Muna alfahari da su a matsayin su na jami'ai wanda suka sadaukar da komai da komai, wato rayuwarsu gaba bayan ƙasa. Sun sadaukar duk wani abun da suke da shi, wato domin wannan ƙasar ta kwana ta tashi lafiya. Saboda haka muna ci gaba da jin hankali da kiran 'yan ƙasa mu ba da gudunmawa. Wannan ƙasar ita kaɗai ce gare mu, ba mu da wata ƙasa sai ita. Idan ta gyaru, ƙasar mu ce ta gyaru, akasin haka kuma kowa ya sani. Saboda haka mu ci gaba da ba da goyon baya ta fannin aiki da addu'a da duk abubuwan da Allah ya hore mana. Allah ya taimaki ƙasar mu ya ba mu nasara.